Baba ya tu.
Ga ango ya zo, ga ango ya zo, Alhaji Adamu Isa Gwanja. Ɗan Isa baban Adamu Isa Gwanja, sabon ango ya shigo.
Sai guri ya yi
Dubu jiran mutum ɗaya. Ango ka sha kanshi. Allah wallahi. Alhaji Adamu Isa Gwanja, sabon ango. Alhaji Adamu Isa Gwanja, ka zama ango. Ka sha kanshi. Godiya darakta. Godiya darakta na Alhaji Adamu Isa Gwanja, ɗan Isa baban Isa. Allah wallahi.
Ɗawainiyarta bisa amana, ka ba shi ikon ciyar da ita da shayarwa da tufatarwa bil ma'ruf bisa amana. Allah subhanahu wa ta'ala ka zauna da su lafiya. Allah ka ba shi ikon kula da addininta, kula da mutuncinta, kula da dukkanin abin da rayuwa take buƙata. Ɗan uwa, mu ƙara da Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء.
Ai ga wakilin sana ga wannan.
Ginshiƙi sha sabo. Ka tara ba abin da zaka ce.
Allah kuma ka ce in ka wuto ka
Allah kyauta maka. Muna da wakilci gaba ɗayan mu. Muna da wakilci gaba ɗayan mu.
Kai ba sai an ce ma ko shi ne mai masaukin baki.
Shi ne mai masaukin baki. Allah ya sanya. Allah ya ba da zama lafiya.
Shi dakta ba sai an gode maka.
Amma da yake dai ɗan gari ne ni.
To, yanzu ga mu tare da fitaccen mawaƙi, wato Nament, wanda ɗaya daga cikin na hannun dama kuma abokan ango ɗin ne. Nament, ga ka a wajen ɗaurin auren Ado Gwanja, za mu iya cewa a karo na biyu. Me za ka bayyana dangane da wannan biki nashi?
A gaskiya ina farin ciki da wannan auren, to Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya. Abin da zan iya cewa kenan.
Suna da kuma?
Sunana Abubakar, ni aboki ne kuma maƙocin Ado ne. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fil khair.
No.
Me za ka bayyana dangane da wannan ɗaurin aure na Ado Gwanja da aka yi a matsayinsa na ɗaya daga cikin 'ya'yan masana'antar Kannywood ko kuma shugabanni a masana'antar?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, suna na Abdullahi Sani, kuma an fice mun Baba Karami. Kuma wannan auren watan aure ne wanda ni personally ma nake alfahari da shi. Kuma kamar yi mana tuni da cewar annabin rahama bai aure don ya alfahari da zuri'arsa. A wannan aure da aka yi, wato shi angon kani ne a gurinmu, kuma dama mun jajja masa kunne da cewar lalle lalle ya daure ya samu ya auren, ganin yadda 'yan mata suke kawo hari, suke kawo cafta, muna ce musu a'a. To alhamdulillah, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya haɗa ma ranar da za mu zo mu ce mun shafa fatiyar suna da ake. Allah sanya ne da.
Darakta, Salisu Ma'azu, darakta, daraktan gaskiya, dan Allah ka ba mu wadata, dan Allah ka ba mu. Ka gare Yau
Baba Karami.
Lala ka
Rabu da masu
Kadi ba kala gunan kadi ba waƙar ta muka aka ce mai budurwa da goma a saburo.
Nura sauke a yawa.
Kun ce da ta ana samu da ba daɗi saboda yan karfa karfa. Jama, gani gidan Gwanja gani. Gani. Yau duk abin da kuma da kun ba. Darakta ya ba mu wani abu, Rijiyar Zaki ta zo. A ɗauki wata da dan Allah da
Ga Musa can baya. Wallahi alhamdulillah, Musa ya taro.
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya sa albarka.
Amin ya hayyu.
Okay. Ah, already I'm on video ai. Duka ina yi. Ka gane?
Amma ban san me ya faru ba, na ga wasu mutane.
Zai ƙara su.
Allah ya tabbatar da alheri. Yawa, na ga su ba da na san ya zo shi ma. Eh, suna nan ai yanzu ma shi yake kira.
Wai ga sun shigowa. Samson.
Bismillah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko suna na Musa Isa Gwanja, kuma ni ne kani ga shi wannan ango. Na yi matuƙar farin ciki sosai bisa ga yadda abin ya kasance da kuma yadda al'umma suka fito suka nuna suka taya mu murnar wannan abin da muke ta yi na wannan aure. Kuma na
To duk da kasancewar ka matsayin na kanin ango, kuma ba wannan ne karo na farko da ya yi aure ba. Me za ka iya cewa dangane da wannan aure da ya yi a karo na biyu?
Eh to alhamdulillah.
Kowane fata kake da shi?
Alhamdulillah, babu abin da za mu ce. Wancan ma da aka yi, alhamdulillah, muna kyautata zato na alkhairi. To amma ka san Allah ya gaya mana cewa duk abin da ya masa sababin faruwa yana da ajalin karewa. Haka zalika kuma wannan ma da ya shigo, muna kyauta zaton cewa zai ma fi wancan insha Allah. Lallai muna murna ƙwarai da gaske. Mun yi farin ciki da wancan da ya shuɗe, kuma muna farin ciki da wannan fiye da
Yawwa.
Masha Allah.
An gama, an tashi.
Ka zo kan.
Kana ji? Kwana 10 ko
Sagir. Allah ya tsare ni.
Allah ya saka ma da alheri. Godiya muke ango. Allah wallahi ka kira jama'a, ka kira dubu dubu ta amsa. Tatali, ba mu wani abu. Zo ka ba mu wani abu saboda Adamu Isa Gwanja. Tatali, ba mu wani abu.
Arushi ba guda. An san ka ake kallon ka ango. Arushi ba guda. Awal hana gada. Walau da hannun ka ba sauran daɗi. Yau hidimar ta gida ce. Yi mana. Hidimar ta gida ce yau. Da mawaƙa da makaɗa da maroƙa. Hidimar nan ta gida ce. A to aka ce. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah kawo yaki da yanka. Allah kawo.
A buɗe a ɗau hoto da Allah. Kai, in ya ɗauke hoto zai fito ba.
Musa, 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 dan Allah.
Amma ake mana ɗan takalmi. Kewa ya sauka ya.
Dan tsaya mana, dan Allah, dan Allah ka tsaya mana. Dan tsaya, dan tsaya, dan Allah.
Ai ni baba.
Liman, liman.
Tafiya da gwani mai daɗi, idan gwani bai lalace ba. Ado, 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 Isa Gwanja. Magana ta ga Ado, Ado, ka sha yadda ka yi mana na gode ma.
Kai dan uwanka ban yi ba shasha.
Dala, kaga dala ku kula da wayoyinku, yanzu an zare mun waya wallahi.
An ganta?
No, yanzu aka zare mun waya.
An sace?
Eh wallahi. Yanzu.
Yanzu? Ka ga abin da na gaya maka?
Ai shi yasa waya na yana gaban aljihun nan, nan ɗin nan yana cikin gaban aljihun nan.
Bala, wannan literacy cikar ma.
Kai, Allah da. Allah ka ba mu. Wannan ba.
Wallahi ta nake ka manta da ni, Ado. Dan Allah ya. Wallahi an
Malam Musa, Malam Musa, ka tafi? Au, baba, baba, bana. Ado, Ado. Barka dai. Eh, sai ka kira ni. Wallahi shi ba ɗauke mata tasa. Malam Musa ya tsara ni ko? Ni ɓarawon na so guda ɗaya da na samu wallahi. Waya ta mutu. Waya ta mu goma da an kwashi.
Kuma baka da kwalin waya ba?
Ai ka zo maka a hannu.
Wace irin waya ce ta?
Wallahi ba riƙe sunan waya ne.
Sarki. Martaba. Mai martaba. Mai gida. Baba Ado. A ya ce zai mun waya. Ka gane? Ya ce zai mun waya.
Sunana Alhaji Mati Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci babu wata cuta a duniya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba, sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan ɓangaren shine zai fito da shi har ka sani. Don haka muddin in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta, ka garzo cibiyar ba da magungunan musulunci ta Kashiful Alil don share muku kukanku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe, saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa, haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta. Don haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani, mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai ɓangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki. An gwada kuma an tabbatar kuma ya yi aiki akan mutane daban-daban, maza da mata.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.